Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa babbar magana, halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a halin yanzu mai sauraro in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, da yadda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu akan yadda suke ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar take samun goyon baya 100% a tattalin tsarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Ba a taɓa samun shugaban ƙasa wanda yake kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba kamar Abdurrahman Tchiani, wanda a cikin shekara ɗaya ya gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma a halin yanzu ana sa ran cewa zai ci gaba da ayyukansa kamar yadda ya saba. A yanzu haka mai sauraro ku biyo mu a ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin, domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda al'amura da dama suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma wasu da yawa suna maganganu a dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu ya ci a ce ta samu ci gaban da ya fi wannan, amma a halin yanzu mai sauraro ka san cewa komai a hankali ake bin sa, daga ƙaramin abu ake zuwa kan babban mataki. Domin a halin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani kamata ya yi a gode mai bisa irin gudunmawar da ya ba. Sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan yadda yake ba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar gudunmawa, da kuma yadda suke ganin cewa ya kamata a ce an saki Bazoum, tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ne ƙasashe waɗanda suke marawa ƙasar Jamhuriyar Nijar baya kan al'amuranta da take gabatarwa na yau da kullum. A yanzu haka mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba dai ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Manufa a nan menene? Rana ce ta fito musamman a Jamhuriyar Nijar. Baiwa ce ta Ubangiji ta samu a Jamhuriyar Nijar. Ba kuma wanda ya iya yin komi sai Rabani. Shi da ya fito wannan ranar haskaka ƙasar mu. Wani ɗan taliki ɗan adam ya yi kaɗan. Komun dabaraka, komun wayanka, komun makircinka, komun goyon bayan da ka samu. Rana ta fito. Tafin hannu baya iya rufe ta, ba ka iya komi. 26 ga watan Juye shekara ta 2023, Allah ya tsira da mu. Allah ya ceto mana ƙasa. Allah ya ji kukan 'yan Nijar, ya ji kukan hawayen 'yan Nijar. Ubangijin Allah mai jin roƙon bayinsa da ganin kukansu da rana tsaka kirikiri, ya tashi ya shafe mana hawaye, ya shafe mana hawaye bisa kan irin ababen da muke ciki. Kowane gida ka je kuka ake, kowace kwana kai sai ga ana zaman ta'aziyya, ana kashe ɗiyanmu, ƙannenmu, Iyallan mutane ba gera ba saba, maza da mata, farar fula, sojoji da 'yan sanda. Shekaru fiye da 10 ana ta yin wannan al'amari a jamhuriyar Nijar. To amma roƙon Allah baya faɗuwa ƙasa. Allah ya kama mana bawan Allah. Allah ya zabo mana shugaban ƙasa wanda a yau yana farantar mana da rai, yana farantar da 'yan ƙasar Nijar rai ƙwarai da gaske, fiye ma da jamhuriyar Nijar, Afirka gabaki ɗaya. Kashe-kashen da aka yi, makircin da aka yi ta yi, kulliyomin ina sake tuna muku a cikin shirin Mu Lura Mu Gane. Wannan bawan Allah ya yi zama a ciki ya gani, ba wani ba ne wanda wai an ba shi labari ne ka zo ka yi, a'a, yana cikin zauren da ake kulla wannan makircin. To amma Allah bai ba sa izini ba. Ranar da Allah ya ba sa izini ya ce tashi kai kaza kaza, ranar na wannan abun ya afku. Allah ya haɗa sa da wato amannansa su 15, shi 16, suka tashi suka ce abin ya isa, ya isa, ya isa. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare ka, Allah kuma ya kare ka zuwa ga dukkan wasu munafukai. Duk wanda ke neman maka mugun abu, Allah mai da bisa kansa. Saboda duk wanda ya neman mugun abu bisa kanka, kamar ya neman maka ƙasar Nijar a yau. Amma kuma billahi allazi la ilaha illa, ba za mu kunya ba. Ni kowace safiya in na tashi ina duban ababen da ake yi da kuma irin goyon baya da ake nan ana kawowa, musamman 'yan Nijar kaf gabaki ɗaya, da kuma malamanmu wanda nake jinjina ma a nan. Saboda a yau a Nijar an ba addini ƙarfi, an ba roƙon Allah ƙarfi. Irin roƙon Allah da ake a jamhuriyar Nijar a yau, wallahi ba a taɓa yin sa ba. Wai kuma ana yi ma ƙasa, ake yi ma. Ana yi ma ƙasa, ana yi ma wannan bawan Allah da abokansa, domin Allah ya tsare su su ci gaba da tabbatar da ceton wannan ƙasar. Makircin da aka mana ya isa, ya kai inda ya kai. Shugaban ƙasa, kun san kulliyomin muna saurare. A yau duk wani minista na ƙasar Faransa ko shi shugaban ƙasar Faransa ko wani magabaci ko wasu ƙasashen duniya, sai su ce ai Faransa da take jamhuriyar Nijar a lokacin ma saboda kokowa da ta'addanci, Faransawa sun zo ne domin su yi kokowa da ta'addanci su kama ma sojojin Nijar. Me aka yi? Me aka yi shekara 10 nawa? A cikin wani labari ma da na binciko, ashe shugaban ƙasa Tchiani ya taɓa faɗi. Kar ku yi tsammani ya ce wai turawan nan yanzu suka zo. A'a, ya ce turawan nan sun zo Nijar lokacin da ma muke cikin mulkin soji. Mene yake nufi a nan? Ina ji tun lokacin Salou Djibo ko 2010. A lokacin nan ma suna nan. Shugaban ƙasa ya ce a lokacin da suke nan ma sun so a sa hannu bisa takarda. Sai mulkin soji na wannan lokaci ce, a'a, yanzu muna cikin al'amarin shirin zaɓe, ka bari sabon mulki in ya hau, ku bari sabon mulki in ya hau, da shi za ku yi yarjejeniya. Jama'a, mu lura mu gane. Sojojin Faransa tun 2010 suke Nijar. Me suka kulla? Wannan sautin da zan sa muku baya tsufa. Ko da ya daɗe wannan sautin da zan sa muku, amma yana da amfani. Wata biyu, bayan wata 2 da shugaba Tchiani ya yi juyin mulki, ya fito ya ma 'yan Nijar magana. Ku ji abin da ya faɗi bisa kan su Faransawa da ke kirarin cewa wai suna Nijar ne suna kama mana bisa kan ta'addanci.
Kirari kama ma Nijar ga ta'addanci, amma a zahiri ba haka ba yake. Tunda in haka yake, shekara 10 ba a kaiwa war haka ta'addanci na nan sai Kamari yake yi cikin ƙasarmu Nijar. Sun yi kirarin suna kama mu, kuma mun gani, 'yan ƙasa sun shaida shekara 10 da sun kai, ɗan ƙasar su nawa ya mutu cikin Nijar? Ko guda. Ɗan ƙasar mu Nijar nawa sun ka mutu? Zubaye sojawa da farar fulla, Allah ɗaya san iyakarsu. To wannan abin dan kirarin Faransa ta ce tana kama muna, mu kuma mun san ba kama muna take yi ba, sai mu rufe ido, mu kama baki, mu yi shiru.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka kan yadda kake ganin wannan ci gaban na ƙasar jamhuriyar Nijar yana ta ci gaba a kodayaushe. Sai dai kuma wasu da yawa ba sa ganin irin ci gaban da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake kai wa ƙasarsa ta Najeriya, domin sun bayyana cewa ci gaban da Najeriya take samu ba wani ci gaba ba ne ba. Ci gaba a zo a samu ƙasar jamhuriyar Nijar shi ne take samun ci gaba. Su ma mutane da yawa daga ƙasar Najeriya sun bayyana cewa babu wani ci gaba da suke samu face ci baya, sakamakon yadda ake nema a gallaza musu. Muna fatan Allah ya cire mu daga cikin wannan halin, Allah kuma ya ba mu ikon kyautatawa mutane, Allah kuma ya tsare mu daga sharrin zuciya. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa sharrin zuciya ne ya sa shugaban ƙasa Bazoum ya ƙi kula da mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma wasu da yawa sun fito suna ta maganganu daban-daban a dangane da lamarin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole kai ma za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan hakan. Muna so mu ji ra'ayinka mai sauraro a ƙasan wannan bidiyon a dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.